Wannan rijiya ta Zamzam, a lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauko matarsa daga Sham ya kawo ta nan, sunanta Hajara, da ɗanta Ismail, to ba ruwa. Shine mala'ika Jibril ya zo ya dirza gurin da ƙafarsa. Tun da ya dirza gurin yau shekara 8,000 da faruwa wannan kisa, har yau ruwa yana fitowa. Ko idan ruwa zai ɗauki a Saudiya ma banda Zamzam. Shekara 8,000 da faruwa wannan abu, amma har yanzu tana nan rijiyar Zamzam, saboda addu'a. Kun san wannan kaɗai ita ce mu'ujizan Maka. Ko wannan ya isa abin mamaki, cikin sahara inda an tabbatar ko za ka yi rijiya gaba 100 ba ka tarar da ruwa ba, amma kuma ga ruwa yana fitowa, ko ma yana tsattuwa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam banda mahaifiyar Annabi Isma'il ta tona gurin, da zai zama ruwa ne da sai dai ka dinga tara yana tsattuwa kamar cibiyar famfo ta fashe, haka gurin ya kamata ya zama. To wannan ruwa, ruwa ne mai albarka, ruwa ne kai tsaye daga Allah. Babu wani ruwa a faɗin duniya a aƙidar mu ta musulunci da ya kai ruwan Zamzam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Duk abin da yake damun ka, idan ka sha ruwan Zamzam da wannan niyya, zai amsa maka, Allah zai amsa maka. Na ga abubuwan mamaki, kuma na karanta wasu a littattafai, wasu kuma sun bani labari ni da su, wasu kuma na gani a cikin littafi. Ni ma ya faru a kaina, na ga mu'ujizar ruwan Zamzam. Akwai wani malami, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce an kawo shi asibiti za a yi masa aiki a Jidda saboda wani ciwo da yake damunsa. Ya faɗa a littafinsa Silsila, ya ce sai aka ce sai bayan sati 3 ya dawo asibiti. An gama komai, kawai an sa rana ne na operation da za a yi masa. Ya ce sai ya zo ya tare a harami, da masaukinsa ya jikin harami, in ya ba abin da ke kashi gida sai tahara ko kuma bacci. Ya tare, baya shan kowane ruwa sai Zamzam, da shi yake sha, da shi yake komai. Abin mamaki, ya ce bayan sati ukun nan da ya koma, aka sake gwada, sai aka ga babu ma abin da za a operation. Ita wannan shi ba labari ba, a kansa ya faru, babu ma abin da za a operation. Mana ga Ibn Qayyim shi ma ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad cewa ya taɓa zuwa Maka, ciwo ya same shi, ba likita. So da haka sai ya dinga shan ruwan Zamzam, yana karanta Fatiha akai yana sha, yana karanta Fatiha yana sha. Yace shi ma, ya ce wallahi sai ya warke sarai. Yace har ma mutum ya ce yana da cutar da aka rasa kanta, sai ya ce masa kawai tunkaru Zamzam da Fatiha. Kai ko baka tafi da komai ba, a ce guzurinka kaɗai shine ka ɗau Zamzam ka tafi da shi, to kai babban guzuri. Domin Nana Aisha ta gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo yana zuba ruwan Zamzam a cikin wato salka da kuma kwalba, yana yin guzurinsa yana tafiya da shi Madina. Da haka ruwan Zamzam ruwa ne mai albarka, mu mai da shi ruwan sha ko mu dinga addu'a kan bukatunmu na kan kanmu a lokacin da muke shan ruwan Zamzam.